Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Kishiya ce Sila.
Kashi na 16.
To tunda ka shirya, me zai hana ka raya mana zumuncinmu, ka auri ‘'yar uwarka Zulaiha? Kaga, firgigi ya ɗago ya katse Abban yana faɗin, "Abba, ba na son ta." Abba ya ce, "Ikon Allah. To shi kenan, ai ba a yi wa namiji auren dole. Wannan ɗin zan ƙara duba." Ya sallama Abba, ya shiga mota sai ya kama hanyar Abuja zuciyarsa a jagule. Ya tabbatar wannan tsarin sa'a ne ta ƙulla Baffa Atiku. Shi bai ma yarda Baffan ya wani bincika ba, so ake yi kawai a masa dole. Shi kuma ko mata sun ƙare a duniya ba zai auri Zulai ba. To ya auri jinin sa'a ma ya ce ya auruwa. Gashi kuma momi ba ta nan, duk da suna magana ta waya. Amma baya son ya ɗora mata wata damuwa tana hutawa ta. Haka ya haƙura bai gaya kowa ba, don ko Ahmad bai gaya ba, saboda baya son a gaya momi sai ta dawo. Ba wai zai wa Abba taurin kai ba ne, amma tabbas ba zai auri Zulai ba. Allah ma ya kiyaye, ya faɗi a fili. Satinsu 3 a Saudiya suka hau jirgi sai Dubai. Doye da take tunanin garin nan ya wuce haka. Sun huta sosai, sannan suka fara yawo. Kasuwanni da guraren shakata kala-kala sun dinga zuwa. Ga abinci nan sai wanda ta zaɓa. Siyayya kuwa ta yi daidai gwargwado. Kowa ta siyo masa tsaraba har da suna warama. Kwanan su 5 a Dubai suka duro Abuja. Baraka ce ta canza musu tiket, ya koma za su sauka a Abuja. Domin ta ce ya kamata su tsaya a salon, su ɗan yi kitso da ƙunshi. Don ita duk lokacin da ta yi tafiya ta dawo haka take. Suna sauka a Abuja momi ta kira baba. "Baba na, mun iso fa, amma muna Abuja. Antinka ta janyo ni, wai sai dai in zaka koma weekend sai mu wuce tare. In ba haka ba kuma sai dai ta yi min booking ɗin flight in tafi, tunda ita tana da gida a nan." "Momi, sannun ku da zuwa. Yau za mu tafi ko gobe?" "A'a, ka bari sai ranar Asabar, ka ga yau Alhamis." "To momi, ki gaishe min da Anti Baraka." Suka yi sallama, suka wuce Gwarinpa inda gidan Anti Baraka yake a Abuja. Gari na wayewa suka tafi salon. Ita Baraka aka yi mata halawa da dilka, sannan aka yi mata kitso, aka ce ƙunshi sai ta kwana 2. Ita kuwa Rabu da yake bata son halawa, sai kawai aka yi mata dilka, aka goge fata, sannan aka yi mata ƙunshi, aka wanke mata kai, aka mata kitso. Ranar Asabar tun da wuri baba ya iso gidan Anti Baraka, sai da ya ci abincin safe ya huta, sannan ita da momi suka fito. Bayan sun gaisa ya kalle sai ce, "Kai, momi, kin ga yadda kuke ta sheƙi kuwa? Lallai shinkafa kaza ta karɓe ku." Suka yi dariya gaba ɗaya. Suna ƙarasuwa waje momi ta ce, "Babana, wannan motar fa?" Ya faɗaɗa murmushinsa, "Ai Abba ne ya bani bayan kun tafi." Fuskar ta cike da farin ciki da mamaki ta ce, "Abban? Cewa fa yi mota ajiya ce." Baraka ta ce, "To wanda aka ajiye wa ya zo." Ta juya ta dubi baba. "Idan ka je ka gaida mu Abban, ka ce muna godiya, Allah ya sa amarya ta ƙara ‘yan biyu sau biyu." Suka yi dariya. Momi ta shiga mota da kayanta, suka kama hanya sai Kano. Tuƙi yake suna ‘yan hirarrakinsu, in sun gaji da hirar su yi shiru. A nan yake bata labarin yadda suka yi da Abba a kan neman auren shi. Ranta ya matuƙar ɓaci, dan sai da ya ji dama bai gaya mata ba, saboda yadda fuskarta ta canza. Amma shi ma abin ya dame shi, da haka ya kasa daurewa. Ta bi shi da kallo, kana ta ce, "To kai me kace?" "Ni dai na gaya mishi ba na son ta. Ke ma in kin je momi kada ki saurara masa. Wallahi momi ba zan taɓa auren yarinyar nan ba. Ko ban auri Kairiya ba, to ba zan aure ta ba. Don wallahi gara na ƙare rayuwata babu aure da na auri jinin sa'a." "Ƙwarai kuwa, ka yi min daidai. Kuma shi ma ya san ba zai yi in haifi ɗa ya auri ‘yar sa'a ba. Idan ma bai sani ba kuma zan sanar da shi. Ita ma Kairiya na san babu wata matsala da suka binciko a kanta. Tsabar sharrin sa'a ne, kuma bata isa ba da izinin Allah." Suka yi shiru su duka, suna mai da hankalinsu ga hanya. Kamar wadda ta tuno wani abu ta ce, "Dama ina ta mamakin dalilin da ya sa ta kawo ta nan. Ashe dalilin kenan? Saboda tsabar rashin kunya aka fake da karatu? Lallai ɗan Adam." Ta yi kwafa, ta mai da hankalinta ga hanya. Sai yanzu ne ma ta tabbatar da cewa sa'a ta raina ta. Amma insha Allahu an zo wajen da za ta nuna mata cewa yaran nan jinin Rabi yana yawo a jikinsu, ba wai jinin Usman ne kawai ba. Ita bata taɓa ganin inda ake ƙin kaza, amma ana son abin cikinta ba, sai a wajen sa'a. Ranar da Abba suka yi magana Zulaiha da Baba, bai jira ya ja lokaci ba ya kira Atiku ya sanar masa. Cikin mamaki ce, "Shi baban ne ce baya son Zulaiha?"
Eh, ai dama na gaya maka. Inda yana son ta tunda suna gida ɗaya, da tuni zancen ya fito. Da haka magana Zulaiha a barta kawai, Allah ya fito mata da nata mijin nagari. Ya gyara zama yana ƙara ɓata rai, kafin ya ce, ai ko ban ji daɗi ba wallahi. Allah ya sa hakan ne fa alkhairi. Lallai ɗan yau sai a bar shi. Amin, baba ya amsa, kuma da haka suka yi sallama. Ya juya ya kalli Anta Hawa da ke zaune a kusa da shi tana danne danne a waya. Ya ce ɗan yau dai sai a bar shi. Ko da yake yayan shi ma da shi, ba umarni ya bayar ba shi ya sa, shawara ya bayar. Inda umarni ya bashi ai bai isa ya tsallake ba. Kafin ta yi magana ce bari na kira wasu an kafin ma na manta. Da kuzarinta ta ɗaga wayar, don ta san magana su, kuma ta zata komai ya yi daidai. Bayan da suka gaisa labarta mata abin da yayan ya ce, sai da ta ji kamar an yanke mata hukuncin kisa. Da kyar ta tattaro nutsuwarta ta ci gaba da mita kamar za ta fasa wayar. Dan Hauwa da ba da ita ake wayar ba, tana tsinta abin da take cewa daga inda take. Haka ya ta bata haƙuri tana turjewa, sai da ya da gaske sannan ta bari suka yi sallama. Yana ajiye waya ya je wajen Hauwa ya bata labarin abin da ke faruwa. Ta buɗe baki cike da mamaki. Yanzu baban Khalil in banda abinka, ya za a yi kusa rai ‘'ya'yan Rabi za su auri ‘'ya'yan Sa'a? Ka san ko abubuwan da Sa'a take yi wa Rabi? Kuma duk a gaban yaranta take yi fa. Su kuwa wace irin ƙwaƙwalwa ce da su da za su yarda da wannan haɗin? Ya za ki ce haka? Ya ba zan ce haka ba, abin da yake faruwa a bainan nasi. Ai kowa ya sani. Nan ta bashi labarin wasu daga cikin abubuwan da suka faru akan idanta. Bayan ta gama ya ce Allah ya kyauta. Ai shi kenan sai ya je ya auri waccan yarinya. To ba ka ce akwai matsala da ita yarinya ba? Sai dai ya sake nemo wata kawai. No, babu wani abu fa. Tunda dai wannan ɗin bai tabbata ba shi kenan. To ai sai ka gaya abban. Don kuwa idan kuka raba shi da yarinyar da yake so a kan son zuciya, ba zai ga girman ku ba. Daga kai har abban nasa kuma ba ku yi masa adalci ba. Nan da nan ko ya kira abban ya sanar da shi cewar ya sake bincikawa, babu wata matsala. Don haka baba ya ci gaba da neman Kairiya. Shi kanshi abban ya yi farin ciki, domin yanayin da ya ga baban ya shiga da ya ce masa al'amarin ba zai yiwu ba, ya san lallai akwai matsala. Don haka ya shirya yi masa albishir da zarar ya zo weekend. Satin da su Momi za su dawo, a satin 'yan jami'a suka koma makaranta. A satin kuma aka yi bikin Jamila mai aikin Sauda. Ta so matuƙa a ce ta samo mata wata mai aikin, amma hakan bai yiwu ba. Ta kawo mata wata babban mata, amma bata kwanta a Sauda ba. Ƙannen Jamilan kuma duk maza ne. Haka dai aka shiga hidimar bikin nan ba tare da ta samu wata mai aikin ba. Sai da suka gama registration aka kafe timetable. Da yake tana da carry over ta courses guda huɗu, sai ta ga timetable ɗin ta cika. Kusan kullum tana da lecture, 12 zuwa ƙarfe 2. Banda ranakun Alhamis da take ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 12. Sai kuma ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 6. Ranar Juma'a ko lecture ɗaya ce da ita, ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 2. Idan ta kalli timetable ɗin sai gabanta ya faɗi, saboda ɗauko 'yan makaranta. Ta tabbatar Abba ba zai raga mata ba, saboda dama ba son karatun yake ba. Musamman yadda take barin yaran a gidansu Jamila. To Baffa da Hanan ma ina za ta ba su, tun da gashi an yi wa Jamila aure, kuma gidansu yanzu babu 'yan mata. Babarsu kuma ba za ta karɓa ba, saboda kullum cikin sana'a ta take ta abincin siyarwa. Da haka gaba ɗaya a birkice take. Ta yi tunanin ko gidansu za ta dinga kai su, amma ta ga gidansu ai ta koma baya. Sannan kuma ɗauko yara kashi biyu ma ba abu ne da zai yi sauƙi ba. Tana ta murna ta ga Zulaiha ta dawo, sai kuma ita ma Zulaihan ya kama kusan kullum tana da lecture da rana. Satin su ɗaya da fara lecture aka samo mata gidan da za ta dinga kai su Hanan. Da yake ta je ta ga gidan babu laifi, har ma ya fi na su Jamila. Nan da nan ta fara kai yaran, bayan ta sha mita a wajen Abba. Baya son a kai masa yara a jiya. Ya tsani wannan karatun, ba don komai ba, sai don yadda yake tunanin ana saka masa yara a damuwa. Haka dai ya haƙura ba don ya so ba. Da yake satin farko ne karatun bai kankama ba, sai ta dinga haƙura da wasu lectures ɗin nata, tana dawowa ta ɗauki yaran. Lecture ɗin yamma kuwa mafi yawancin haƙura ta dinga yi da su, saboda idan ta ɗauko yaran duka ta dawo gida, to sai kuma ta kasa sake fita. Zuwa yanzu karatun ya gama ficewa daga ranta, sai dai kawai za ta ƙarasa ko don ta ba mara ɗakunya. Duk gidan babu wanda ya san yau Momi za ta dawo, don haka da suka ji motsin mota, sun zata baba ne kaɗai. Yawan auta ne ya sanar da mutanen gidan har da Momi aka dawo. Ai kuwa nan da nan aka ruɗe da murna. Shi kanshi Bala mai gadi ma ya shiga cikin 'yan murna, da rabon da ya samu abinci sau uku a rana tun da Momi ta tafi. Mafi yawancin lokuta abincin dare kawai Sauda take iya bashi. Lokacin da ya ji hayaniya yana zaune a falon Sauda suna hira. Ya dube ta ce, "A, Bakin Dubai ne suka dawo? Kafin ta ce wani abu ya tashi ya yi waje. A wajen mota ya same su, Auta ya kama hannun Momi ya riƙe gam, suna ta raha. Yana ƙara sa ce, "A'a, mutanen Dubai, shi ne ko a gaya mana mu saka red carpet?" Ta yi dariya tana faɗin, "Sai ka ce wata VIP? Eh mana, ina barakan ko har ta wuce Jigawa?" "A'a, ta Abuja muka biyo, tana can gidanta na baro ta." "To masha Allah, sannan ku da hanya." Suka ƙarasa ciki aka baje a falo aka hau surutu kamar wanda suka shekara bisa haɗu ba. Khalifa da Salim ne suka shige ɗakin Momi suka gyara tsaf. Daga baya kuma dai yaran suka koma ɗakin su, suka bar su ita da Abba. "Dubai fa ta karɓe ku, ko Saudiya zan ce ne?" Ya faɗi yana murmushi. "Saudiyan dai, mutum yana ɗakin Allah ai dole ya yi fes." Ya nuna hannunta yana faɗa, "Ni yaushe aka fara lalle irin wannan a Dubai ne?" Ta kyalkyale da dariya. "Haba dai, a Abuja aka yi mana, da yake tun shekaran jiya muka dawo, na tsaya jiran baba." Haka suka yi ta hira har wajen 12, sannan ce, "Bari na barki ki bacci ko? Da safe ma haɗu." Suka yi sallama ya tashi ya fice ya koma wajen Sauda. A falo ya same ta ta saka kayan bacci, yaran kuma duk sun yi bacci. Tana zaune tana ta cika tana batsewa. Ko sallama shi bata amsa ba. Ta ce, "Ai na zata a can zaka kwana saboda zumuɗi." "To a nan zan kwana, sai yaya?" Ya wuce ta bi shi ɗakin. Haka ya kwana yana tunanin Rabi. Ya so ya kwana a wajenta, amma saboda ya san halin Sauda, babu abin da ba za ta ce masa ba idan har ya sake ya kwana a can. Da haka ya haƙura sai gobe. Da gari ya waye, kafin Momi ta fito yara sun gama haɗa abincin safe sun jera akan dining. Bayan sun gama breakfast, ta janyo akwatinta ta fara rabon tsaraba. Kowa sai da ya samu wani abu, har Bala mai gadi. Sai da aka bashi jallabiya da dadduma, kuma aka bashi dabino da alawa, aka ce ya kai wa yaran shi. Hayako ya dinga godiya yana cewa, "Allah ya maimaita mana." Suna zaune a falo Baba Ƙarami ya fito daga ɗaki. Bayan ya gaida su Momi, ya zauna a kusa da Ahmad, wanda ya riga shi fitowa. Suka ɗan yi jim kaɗan, kafin Abba ya dubi Baba yana faɗin, "Kai, yarinyar nan da muka yi magana ta kwanaki. Har na ce baffan ka ya bar magana, to ka ci gaba da neman aurenta. Ina gama idan ka shirya, ai kawai mu je a kai kuɗin aure ko?" Nan da nan ya gyara zama yana shafa kai. "To shi kenan Abba, insha Allah da na je Abujan zan gaya mata. Zan gaya mata za a kawo kuɗin. Duk yadda muka yi zan gaya muku a waya." Suka shiga hirarrakinsu na duniya, Momi tana mamakin yadda aka yi aka fasa. Da kamar ta ce wani abu, amma sai ta yi shiru. Da yake ba a ambaci sunan Zulaiha ba. Amma tana nan tana jiran lokacin da za ta nuna masa ba za ta taɓa haɗa jini da Sa'a ba. Dukiya da Sa'an take mata baya gani? Sai ta ƙure ne zai ba ta haƙuri idan an yi wani abu. Bayan da suka kwana 2 da dawowa, Momi ta koma Islamiyya da sauran harkokinta. Tuwo miya kuka ta dafa, sannan ta dafa Abba shayi mai kayan ƙamshi ta zuba a flax. Bayan ya da ya ci abinci suka ɗan taɓa hira da yara. Daga baya kowa ya tashi ya tafi makwancinsa. Kafin ya je ya wasau da sallama, har ta gama shirin baccinta. Don haka a ɗakin ya same ta har ta riga ta kwanta, sai dai bata yi bacci ba. Waya ce a hannunta tana chatting. Bayan ta amsa sallama ya ce, "Har yanzu chatting ɗin bai ƙare ba?" Ta yi murmushi, "Ya ƙare tun da ka zo." Suka yi dariya gaba ɗaya. Bayan ya gama shirya ya yi shafa'i da wuturi, yana zaune akan dadduma ya juyo ya kalle ta. "Har yanzu baki bacci ba?" "Ban yi ba, karatun tauhidi ne wanda aka yi bana nan. Shi ne ake min voice note nake ji." Ya ɗan yi jim, sannan ya ɗauki wayar shi ya duba. Ya mayar da wayar ya ajiye, ya dube ta ya ɗan yi gyaran murya. Kana ce, "Dama akwai wata magana da nake son mu. Ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da kallonsa. "Yaran nan, Ummi da Nawara, ya za a yi ne a riƙa ɗauko su a makaranta? Kin ga ita uwarsu yawancin ranakun tana da lecture. Ga su Salim ma duk suna makaranta." "Allah sarki, na gani ai sun shiga makaranta. Allah ya sa albarka. Ai sai kai magana da umman nasu ko?" "Eh, ai na gaya miki ita yawancin ranaku tana lecture." "Allah sarki." Ta ci gaba da abin da take yi, don ta fahimci inda ya dosa, kuma ba ta so a zo wajen, don ba za ta yadda ba. Da haka ta yi masa shiru, shi ma shirin ya ɗanyi, haka ɗanyi jim, ta juya ta gyara kwanciyarta ta yi bacci ta bashi. Ko da gari ya waye, da walwalarta ta tashi. Da yake ya siyo biredi, sai ta yi farfesun kaza da shayi mai kayan ƙamshi. Tare suka zauna cin abincin safe, da yake Madu ya fita da yaran don kai su makaranta. Suna cin abinci suna hira, ya kurɓi shayinsa ya aje kofin. Kana ya ce, "Yanzu wai ba za ki samu lokacin da za ki taimaka ki riƙa ɗauko yaran nan daga makaranta ba, tunda saura shekara ɗaya ta gama karatun? Da zarar ta samu hutu sai ta ci gaba." "Gaskiya ba zan samu lokaci ba."
A'a, 12 rana fa. Na zata ko wani aikin gida ne zuwa 12 rana duk an gama. Ɗauko su fa kawai zaki. Idan kuma na ɗauko su sai na kawo su gida na shiga hidimar kula da su har lokacin da za ta dawo? Ka san fa 12 ranar na lokacin da nake yin bacci ne. In yara suka taso sai mu tashi mu ci abinci, mu wuce Islamiyya. Ka ga ba ni da lokaci. Ya ɓata rai ya ajiye kofin shayin da ya riga da ya shanye. Ya gyara murya ce, abu ne fa na ɗan lokaci. Ta ajiye kofin ta katse shi. Ka san wani abu? Mu bar zancen nan. Na riga na gama da ɗauko yara daga makaranta tuntuni. Kuma wallahi na manta yadda ake reno. Ta ɗauko su kawai. Ko ma kai ne zaka ɗauko su ai ba matsala ba ne. Idan ma kuma a yaran nan ne zaka cire ɗaya daga tashi makaranta ya dinga ɗauko mata yaranta daga makaranta don ta samu ta karatu, duk ɗaya. Ni dai ku cire ni daga wannan lissafin, don gaskiya ba zan iya ba. Ta ɗauki kofin shayinta ta miƙe tana faɗin, bari na haɗa maka lunch ɗinka a kwando. Yau ko zuba ban yi ba. Ta juya ta wuce kicin ta bashi a nan zaune yana cike da takaici. Shi ya zata wannan ba wani abu ba ne, ko bai taɓa zaton za ta ƙi ba, don duk yaran ita ta dinga ɗauko su daga makaranta har suka girma. Duk da makaranta a kusa da gida take. Ya riga ya ce Sauda zai sa Rabi ta riƙa ɗauko su, gashi ta ƙi. Ta haɗa masa abincin ta kan tebul ɗin ta ajiye. Ya tashi ya ƙarasa shirya ya ɗau abincinsa ya fice. Yana ficewa ta ce, tunda ni ce jakar gida, na gama ɗauko na yaran, yanzu sai na fara na kishiya don lalacewa. Uban 'yan son kai. Ita kuwa Sa'a, tunda Bafa Atiku ya sanar da ita abin da ake ciki akan magana Baba Ƙarami, ta shiga tashin hankali. Gashi sai kashe kuɗi take akan a yi auren, amma ya ƙi yiwuwa. Duk da akwai aikin da ta bayar a yi bayan ta dawo daga Kaduna, kuma ba a gama ba saboda bata cika kuɗin ba. Shi kanshi baban su Zulaiha sai da ya gane rashin nutsuwarta. Sai tambaya yake ko ba ta da lafiya, tana ce mishi a'a. Ta kira Zulaiha so ba adadi tana tambayar ta ko akwai wani ci gaba, amma babu. Har tsoron ɗaga wayar ta Zulaiha take saboda yadda take takura mata da tambayoyi. Gashi ita ma ta fara shiga damuwa tunda sun shiga level 3. Ba ta son abin da zai sa ta gama karatun nan ta koma gida ba tare da miji ba. Duk wata dabara da ta san za ta yi ta ja hankalin baba kuma ta yi. Amma abin da ta kula da shi, dawowar momi ma kamar gaba ya fara yi da ita, don ko gaisuwar ta baya amsawa. Da Sa'a ta ga dai wayar ba za ta biya mata buƙata ba, sai kawai ta sa rana. Ta samo Inno yar wajen Inna Hajara, wadda kusan sa'anni suke. A faɗar ta wai Rabin tana ganin mutuncin Inno, don haka su zo su yi mata magana. Ta riga ta tsara wa Inno da su Inna Hajara cewa baba yana son Zulaiha, amma Rabi ta hana saboda ba ta son ta. Sai da suka zaɓi lokaci daidai lokacin da ta tabbatar kafin su iso abban ya fita, sannan suka taho. A falo suka same ta ita kaɗai, da yake yaran duk sun tafi makaranta. Nan da nan ta tashi ta kawo musu ruwa, ta yi zaton ko sun zo ne mata sannu da zuwa, don haka cikin fara'a suka gaggaisa. Ta dubi Inno tana faɗin, amma dai Sa'a ce ta janyo ki ko? Dan na san ke daga biki sai suna. Duka suka yi dariya. Bayan sun ɗan sha ruwa, suka yi jim, sai Inno ta fara magana kamar yadda Sa'an ta tsara mata. Wajen ki muka zo fa momi. To ai gani, momi ta faɗi tana gyara zama. Akan maganar yaran nan ne. Waɗanne yara kenan? Inno ta gyara zama sannan ta kwaso bayani. Ni ina ganin idan gida bai ƙoshi ba ai ba a kai wa dawa ba. Yaran nan baba in ya auri Zulai zumuncinmu ne za a ƙarfafa. Ko ma me a tsakaninku ku iyayensu, ai ya kamata ku ajiye, ku yi mana wannan alfarma. Ni ina ganin wannan abu idan ya tabbata ma ai abban nasu sai ya fi kowa jin daɗi. Sai da ta gyara zama sannan ta bata amsa. Haka ne Inno. Sai dai da yake babu wannan zancen. Dama baba bai taɓa santa ba. Kuma da aka nemi ya aure ta ma ya gaya abban nasu baya santa. Ina ga kuwa ai an gama magana ko? Kafin wani ya magana Sa'a ta cafe. Ni ko sai na ga kamar an yi garajen yanke hukunci. Yaran nan fa da za a bar su a ba su dama. Ai da kafin ta ƙara momi ta miƙe tsaye saboda jin wayarta da ke ƙara daga kicin. Kamun ta ɗaga ƙafarta Sa'an ta miƙe ta sha gabanta tana faɗin, ba mu gama magana da ke ba za ki tashi. Ta kalle ta cike da mamakin irin wannan tarewar da ta yi mata. Sai da ta kalli ƙwayar idanunta sannan ta ce, Sa'a ki rubuta ki aje. Ko bayan raina, ɗan da na haifa ba zai auri ‘yarki ba. Ko babu komai linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko baba yana son Zulaiha ba zai aure ta ba, ballantana baya son ta. Ko baki gane saƙon ba ne? Ta buɗe baki za ta bata amsa suka ji sallamar Madu. Yadda ya ga tsayuwar momi da Sa'a ya san ba lafiya ba. Fit ya yi fito. Momi ta tsani wannan fiton, kuma duk lokacin da ya a gabanta sai ta yi masa faɗa. Amma yau sai ta ji fiton ya mata matuƙar daɗi, kamar wata busa. Momi akwai matsala ne? Ya tambaya. Kafin ta bashi amsa Sa'a ta ja da baya kaɗan. Ya ƙaraso ya shigo.
Sai a lokacin ya ga Inno, don haka ya rage tsawo. Inna, barka da safiya. Yau Madin Kano, kana lafiya? Ya juya wajensa ya ce, ina wuni? Lafiya ƙalau, ta amsa ba yabo ba fallasa. Ta koma ta zauna jiki a sanye. Me ka dawo yi? Momi ta tambayi Madu. Yana makaranta Abba ya kira ni, wai ya manta checkbook a gida. Na ɗauka na kai masa, shine na zo ɗauka. To ai sai ka ɗauko, yana ciki. Ya wuce ɗakin Abban don ɗauko abin da ya zo ɗauka. Gaba ɗaya jikinsa ya sanyi, musamman Inno, wadda gaba ɗaya ma bata fahimci abin da yake faruwa ba, duk da ta ji maganganun Rabi tsaf. Momi ta wuce ta je ta ɗauko wayarta, sannan ta dawo ta zauna. Shi ma Madu ya dawo riƙe da cek ɗin a hannunsa. Sai ya zauna akan dining table yana jira sai sun tafi, sannan ya tafi. Sai da Sa'a ta ga babu hali, sannan ta tashi ta ce, to mu za mu tafi. Momi na zaune daga inda take ta ce, ku gaida gida, Allah ya kiyaye hanya. Ta dubi Inno ta ce, don Allah ki gaida Inna. Suka yi sallama suka fice. Kai jama'a. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.